أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na hukunce-hukunce tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Gafata malam, na muku barka da zuwa.
Barka ka da salamun alaikum wa rahmatullah.
To, masu kallon mu, ba a manta ba dai ana biye da mu, muna cikin abin da ya shafi a zakatul fitr, kamar yadda aka sha bayani cewa a ƙarƙashin shiri ne na fiqihu, sai zamana saboda kasantuwar mun shiga Ramadan sai aka tsallake babin tsarki da muke, aka shigo abin da ya shafi hukunce hukuncen azumi. To kuma da yake shi ma wata Ramadan ɗin ɓangare ɓangare ne, mun yi abin da ya shafi hukunce hukuncen azumi, aka zo aka yi abin da ya shafi layalil qadri da itikafi. To kuma Allah cikin ikonsa, makon da ya gabata ko kuma zaman da ya gabata, mun tsallaka abin da ya shafi a zakar fidda kai. Muna cikin bayani kuma dai lokaci mana halinsa, akwai ɗan ragowa da za a ƙarasa, sai kuma mu je abin da ya shafi sallar idi cikin izinin Allah. To gafata malam, kamar yadda aka ɗauko bayani a baya dangane da shi zakar fidda kai, to insha Allah dai za a ƙarasa ragowar tambayoyin abin da ba ƙarasa ba a wancan sati ɗin. To amma kafin mu je kan tambaya ta gaba, masu kallon mu sai a biyo mu da ɗan wannan insha Allah takaitaccen lokaci.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To gafata malam, tambaya da muke ɗauke da ita shine, idan mutum ya kasance ya ɗauki mutum aiki, misali kamar irin masu gadi haka da ake ɗauka, wani zai zama na ci da shansa yana ƙarƙashin shi wanda ya ɗauke shi aiki, wani kuma za ka ga ci da shansa baya ƙarƙashin, amma dai lokutansa mafi yawa da suna ƙarƙashin wannan wanda ya ɗauke shi aiki. To ya zakar fidda kai ɗinsa zai kasance?
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To kamar yadda muka ji cewa daga cikin sharaɗi na ya zamanto cewa mutum nauyin zakar da kan wani ta hau kansa shine ya kasance yana daga cikin iyalinsa, wato ƙarƙashin kulawarsa. Ba ana maganar iyali na mutum ‘ya'yansa ko ainihin matarsa da makamancin haka ba. Abin da ake nufi shine cewa mutum ya zamanto yana wasu suna ƙarƙashin kulawarsa, wato shine yake kula da abincinsu da shansu da abubuwan da suka yi kama da haka Na rayuwa.
na rayuwa.
To amma a nan idan ya zamanto cewa tambayar shine wato kenan, shin mutumin da ya ɗauki wasu su ne masa aiki, kamar watakila mai gadi ne, ko ainihin ma'aikatan gidansa ne, ko direba ne, ko wani dai makamancin haka, to shin yana daga cikin iyali kenan?
Haka ne.
Iyali na ma'anar wato nan iyali mustalah ne na zakatul fitr.
Haka ne.
Wato ita wannan ma'ana ɗin ta iyali a nan iya ta zakatul fitr ce.
Eh.
Yawwa, ba ko ina za ta yi ma'ana ba.
Mhm. Haka ne.
Yawwa, ba za mu ce to shikenan yanzu tunda an ce iyali nan da duk wanda yake ɗaukar nauyinsa, to a wani wajen ma ba zakatul fitr ba, sai mu ce ma'anar a'a.
Suna cikin iyalinsa.
Wannan ma'anar da muka faɗa ta iyali wato mai faɗi ta wato duk waɗanda suke ƙarƙashin kulawar wani ta ɓangaren ƙarƙashin kulawa kuma me ake nufi?
Eh. Haka. Eh. Na'am.
Ta ɓangaren cinsu da shansu ake nufi.
Haka ne.
Yauwa, nafaƙa kenan, waɗanda nafaƙa ɗinsu ciyarwa da shayarwa, yauwa, tayewa da tufatarwa.
Na'am. Sha. Tayu da tufatarwa ma. Haka ne.
To a nan wannan da aka ɗauka aiki ba zai zama iyali yana daga cikin irin iyalin da ya wajaba a fitar musu da zakar da kai ba sai idan lokacin da ya ɗauko su, misali mutum ya zo zai ɗauko wani ya masa aiki, sai aka ce to za ka ro a cikin wato ainihin aqd, ka san ai duk da ba mu zo mun yi magana akan haka ba, duk sanda za a yi wato ainihin wata mu'amala, mutum zai siya ne ko za a siyar masa, ko mutum zai ɗauki wani aiki ne, wato mutum abin da ake ce masa ijara, wato zai sa shi wato kaman zai wa wani ƙwadago, ko ba haka ba.
Mm. Mm. Eh. Eh. Na'am. Eh. Haka ne. Eh. Haka ne. Haya kenan kamar. Haka ne. Eh.
To waɗannan kaga akwai aqdu da ake, wato ƙulla har mu'amala ɗin, ƙulla ita mu'amala ɗin.
Kamar yarjejeniya kenan. Mm. Haka ne.
Idan aka zo sai ya ce masa to zan ɗauke ka gadi misali, amma ni da sharaɗin sai shi ko shi wanda ya ɗauke shi ɗin ko shi wanda aka ɗauka ce to amma da sharaɗin kai za ka ringa ciyar da ni,
Na'am. Eh. Mm. To.
ko kuma shi ya ce to amma kuma zan ɗauke ka aiki amma zan ringa ciyar da kai.
Eh.
Ko mai aikin gida ne misali, sai ya zama na cewa an ɗauke shi aiki amma da sharaɗin za a ringa ciyar da shi, ko direba misali, ko kuma ma ma'aikatan wani ko kamfani ne ko ma dai menene, amma da sharaɗin ciyar da su za a ringa yi.
Haka ne. Mm. Eh. Haka ne. Mm. Haka ne.
To idan wato ainihin a cikin ƙulla mu'amala ɗin an ambaci haka, to shi kenan sai an fitar musu Zakka ta da zakat, yauwa, sai an fitar musu da zakatul fitr.
Mm. Zakka ta hau kan shi wanda ya ɗauki yake. Mhm.
Amma in ba haka nan ba ne, kawai an ɗauke su ne ana biyan su albashi.
Ci da shan su baya ƙarƙashinsa.
Yauwa, ana biyan su albashi sai su je su sai abin da suke so su ci, su sha abin da suke so su sha.
Haka ne.
To kaga wannan, ko kuma ma kuɗi ake ba su su je su sai abin da za su siya.
Mm. Mm. Haka ne.
To kaga wannan ya zamanto cewa to zakar da kai ba ta kan wannan ubangida ɗin.
Mhm. Na'am.
Yauwa, su za su fitar wa kawo kansu.
Su za su fitar wa kawukansu. Mhm. Dai.
Sai dai kuma idan suna ƙarƙashin wani daban wanda yana ci da su ko wani abu, to kaga sai ya fitar musu.
Eh. Eh. Haka ne.
In kuma su kuma akan kansu wasu suna ƙarƙashin su, kaga za su fitarwa da wasu sun da wasu ɗin kenan.
Eh. Mhm. Haka ne.
Na'am.
Ma'ana dai abin da zai tabbata cewa zakar fidda kai ta sauka akan mutum na kasancewarsa iyalin wani, ya zama ci da sha ƙila da ko tufatarwa, nafaka daidai yadda za aka fassara ta a urfi kenan na mutane na yankin da ake magana a kai, to shi kenan ya tabbata.
Yauwa, nafaƙa abin da ake yauwa. Yauwa, sannan wani lokacin ya kamata mu lura, ba lalle ne sai tufatarwa ta shigo ba.
Mm. Mhm.
To abin da ake yanzu misali da aka yi maganar baƙo ya zo gidan mutum.
Eh. Haka.
Kaga idan baƙo ya zo gidan mutum ya zamanto cewa yanzu a bisa al'ada an gani a ai baƙonsa ne, kaga ci da sha na wannan lokacin da zai yi a wajensa, kaga zai zamanto cewa ya yi menene, ya ba shi ci da sha a wuyan mai gidan yake.
Mhm. Haka ne. Eh. Eh. Mai gidan haka ne.
Kaga saboda sun zo a matsayin bakinsa, to kaga ba lalle ne yana ta zai tufatar da su ba.
Amma tufatarwa ba za ta shiga ba. Haka ne, haka.
Yauwa, to don haka shine din abin da dai a al'adance, idan a al'adance misali ga al'adar wani gari sai suka gani cewa ai mutum baya zama cewa ana ba a ɗauka cewa yana ko da baƙonsa ne misali da ya zo ba a ɗauka cewa yana ƙarƙashin ailula ɗinsa.
Ci da sha dai da shi za ta kai. Mm. Eh.
A ce al'adarsu kawai daman daga baƙo ya zo maka, to dole ne a lokacin nan da zai zauna to fa sai kai masa ɗinki.
Mm.
To fa sai kai masa kaza, to fa sai kai masa kaza. Kaga al'adar mutanen kenan. Sai ya zamana idan ya zamanto cewa a al'adarsu ba magana ga wasu kuma, kaga tunda al'adarsu maganar ɗinki ce da waye da kaya da ci da sha da tufatarwa a ɗan kwanakin da zai, to sai aka ɗauka cewa amma duk wanda ba za ka yi masa ɗinki ba misali, to kaga a al'adance ba a ganinsa a matsayin iyalinka misali.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne. Mm. A baƙonka. Mhm.
To kaga wannan idan al'adar mutane haka take, domin ita wannan ma'ana ta cewa yana daga cikin iyalinsa ɗin nan, al'ada ita take bayyana, urfi na mutane shi ke nuna cewa fa wannan ɗin fa yana daga cikin iyalinsa, irin wannan ma'ana da muka faɗa.
Mm. Haka ne, haka. Haka ne.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi.
Mm.
Magana abin da ya fito gaskiya insha Allah ga masu kallon.
Mm. Mm.
To sai kamar tambaya ta biyu, idan ya zamana an sami wani kamar ya cika wannan sharuɗa ɗin cewa ana ciyar da shi, ana shayar da shi, ƙila ma da duk abin da al'ada ko urfin mutane ya bayar cewa ya zama a ƙarƙashin kulawar wannan.
Mm. Mm.
To sai kuma aka sami ai shi kamar irin me za mu kira shi kamar ɗan gata ne.
Mm.
Ma'ana sama da mutum ɗaya ne suka ɗauki nauyinsa.
Mm.
Ma'ana ƙila abincin ranansa a nan, ƙila abincin darensa a nan, ƙila ɗinkinsa na wannan lokacin ko shansa a nan haka dai.
Ko ma duk gaba ɗaya kowa ya nema ɗinkin kowa duk inda ya ga dama zai ci hannun.
Eh, yana abun nan.
Misali kaga wani lokacin ai wani lokacin sai ka ga idan mutum ya mutu misali, wasu 'yan uwa da abokan arzikinsa sai ya ga sun zo sun ce to mun ɗau nauyin waɗannan yara.
Eh, eh, haka. Haka ne.
Sai ya zama na watakila mutum biyu ko fiye da haka su ne suke ɗaukar nauyin ci da shan waɗannan iyalin a hannunsu yake misali.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
To kaga idan haka ta faru, to ko mutum nawa ne sai su raba.
Eh.
Sai su raba zakatul fitr ɗin.
Uhum. To.
Yanzu mutum biyu suna kula da mutum ɗaya.
Eh.
Kaga kenan kowa tunda sa'i za a bayar guda ɗaya wanda shine mudannabi guda huɗu, wannan sai ya ba da biyu, wancan sai ya ba da biyu.
Eh. To haka abin zai kasance.
Shikenan sai su raba. Yawwa.
To haka.
Sai dai idan kuma ɗaya daga cikinsu ba shi da hali, to mudannabi biyu ya faɗi daga kan wanda ba shi da hali a lokacin na fitarwa, wanda ba shi da halin fitarwa.
Eh. Na fitarwa. Haka ne.
Amma wanda kuma yake da hali sai ya biya kasansa.
Mhm. Mhm.
Amma an so idan yana da halin to ya musu gaba ɗaya. Ya biya, wato wancan da ba zai iya ba, to shi tun da yana da hali sai ya fitar gaba ɗaya.
To. Eh. Ya fitar gaba ɗaya.
Na'am.
Haka ne. Da shi wanda za a fitarwa dama kwata-kwata ba ta kansa.
Na'am.
Haka ne. To amma da ɗaya zai na.
Idan kuma idan dukansu kuma ba su da iko shikenan.
Haka ne. To da ɗaya zai ci a bar masa shi ya ɗauka. Za su sauka a kan ɗayan ko kuwa dai.
Eh, yauwa wannan idan ya ce misali yanzu akwai siga da zai misali yanzu shi da ta hau kansa, ai mun faɗa wancan, muka ce wanda ya zamana yana ƙarƙashin kulawar wani, to ko da ya fitar wa kansa ba ta faɗi akan wanda, domin shi aikin ma da ya ba sa shi ba.
Mm. Mhm. Eh. Mhm.
Misali yanzu kana ƙarƙashin kulawar wani wanda ya wajaba a kansa ya fitar maka da ainihin ita zakatul fitr, sai ka je ka fitarwa da kanka.
Mm. Haka.
To ai kai ba a sa ka ba, kai yanzu ba ta hau kanka ba, kuma ba a ce ka fitar ba.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Fitarwar da mutum ya to ba ta faɗi daga kan wanda ya zama wajibi ya fitar masa ba.
Mm. Wajibi ya fitar masa ma haka ne.
Yauwa, to shi a nan amma akwai hanya. Idan ya zamanto cewa ya ce masa to yanzu kai da misali tun da yanzu misali ko yana da shi ko ba shi da shi, sai ya ce to yanzu ka wakilta ni na fitarwa da kaina a madadinka.
Mm. Mm. Mhm.
To an aka yi wannan shi kenan.
Shi kenan ta sauka haka ne.
Yauwa, amma an ba da irin wannan yanayi ɗin ba, to ba za ta sauka.
To haka kazalika kenan wanda mutum biyu wanda aka ce su raba rabi da rabi ɗin mutum ɗaya ba zai ce ya ɗauke gaba ɗaya ba.
Yauwa, yauwa, amma idan ya ɗauka a matsayin cewa to yanzu ka wakilta ni, ni sai na yi maka, na fitar kasan da za ka bayar, ka wakilta ni sai na bayar a madadinka.
Ya wuce. Mhm. Ni na. Mhm. Kaman mudu biyu kenan.
Yauwa, to shi kenan.
Shi sai ba da mudu huɗu bisa wakilci.
Yauwa, wannan yayi. Na'am.
Aha, haka ne. To idan mutum lokacin kamar bayan an ga wata, daren da aka ga wata wanda me za mu ce zakatul fitr ko kuma zakar fidda kai ta riga ta hau kansa, ta wajaba. To sai kuma Allah ya masa rasuwa a cikin daren bai fitar ba.
To Allah ya gafarta.
To amin. To ya hukuncin zai kasance? Sai an fitar ko kuwa ta saraya?
To idan ya zamanto cewa mutum bayan an kai azumi misali, an ga wata, kaga kenan zakatul fitr ta hau kansa, ta wajaba.
Na'am. Eh. Na'am. Ta hau kansa. Eh.
To amma kafin ya fitar sai ya mutu.
Subhanallah.
To wannan za a fitar daga cikin gadansa.
Mm.
Abin da ya bari za a fitar da nasa ɗin Da na iyalinsa.
Mm. Mm.
Wato kamar yana da rai kenan, tunda sai da zakatul fitr ɗin ta hau kai.
To ta hau kansa.
To don haka
Haka daga kafin a raba gado sai an fitar da shi kenan.
yawa kafin a raba gado za a fitar da wannan ainihin abin da ya hau kansa.
Eh.
Yawa nasa da waɗanda suka hau kansa.
Nashi da nau'in da suke ƙarƙansa. Haka ne.
Na idan kuma ya zamanto cewa abin da ya bari ɗin ba zai isa ba, akwai gado bashi ana bin sa, kuma ga ainihin zakatul fitr tana kansa, to a nan ita ma haƙƙi ce na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ce a bawa wasu.
Na'am. Mm. Mm. Haka. Faƙiri na'am.
To ka gani a nan ma sai a raba, sai a raba a fitar da gado ɗin, bashi ɗin, sai a fitar da wannan haƙƙin.
To. To ba zai iya zamana an fitar da zakkar ba sai a ba wanda yake bin bashi ɗin kuma kamar yadda aka yi magana a baya.
To ala ayyi halin wannan ba shi ɗin kamar abin da aka faɗa shine za a iya ba wa mutum.
Mm. Mm.
Ai yanzu misali ana magana shi ake bin sa, ana bin sa bashi, kaga kuma yauwa, kuma sannan shi bashi baya hana fitar da wannan zakka ɗin.
Ana bin sa bashi. Eh, kuma ana bin sa zakkar fidda kai. Mhm.
In dai ba mutum ya zamanto cewa bashin lokacin da ake bin sa bashin yayi wajibi ya bayar ba, ba shi da wani kuɗin ko dai fitar da fidda kai ko kuma ya biya bashi, to kaga wannan bashi zai biya, ta faɗi daga kansa.
Mm. Ya biya bashi.
Amma wannan ana magana lafiya ƙalau, yana lokacin biyan bashi bai ba sai kuma ya mutu, to kaga tana kansa, to sai a fitar da bashin, a fitar da kuma wannan ita zakatul fitr ɗin.
Haka. Mm. Eh. To sai a fara fidda haƙƙin Allah ne ya fara. Haka ne.
Amma idan ya zamanto cewa lokacin da ya mutu kafin a ga wata ne, to kaga ta faɗi, daman bata waje ba a kansa ba, balle ta faɗi.
Eh, shi kenan ta faɗi. Mm. Haka ne. Tun asali ma.
Yawwa, asalan bata hau kansa ba tun asali ma bata hau kansa ba, domin tana wajaba ne lokacin da aka ce an ga wata.
Haka. Haka ne.
To shi kuma ba a ga wata, bai kai lokacin ba, na haka kaga ba ta kansa.
Eh, ƙwarai. Gaskiya ne. Haka ne.
Na'am.
To, gafarta malam, kamar matar da ya zamana an sake ta bata gama idda ba.
Na'am.
Kuma ƙila ta yi ta bata gidan mijin amma dai bata gama idda ba. To ya zakkar fidda kan zai kasance tunda lokacin da ta fita ƙila ci da shan ta ba a wuyansa yake ba. To amma dai tana ƙarƙashin kulawarsa tunda bata gama idda ba.
Ai ita macen da bata gama da aka sake ta, idan sakin raji'i, akwai muna da saki, akwai at-talaqur raji'i, akwai at-talaqul ba'in.
Idda. Mhm. Mm. Shi ma an zo za a sha bayani.
At-talaqur raji'i wato shine wanda an yi saki kaman saki da ɗaya. Tunda za mu zo nan gaba a makarantar Ahlul Bait ba za ka ce na saki mata, mutum ya ce ya saki matarsa saki uku ba.
Bes.
Idan mutum ya ce ya saki matarsa saki uku lokaci guda, ya ce na sake ki saki uku saboda ɓacin rai, to a nan muna da tafsili a kansa.
Mm.
Na farko sakin bai yiwu ba.
Mm.
Idan ya zamanto mu za mu zo kansa, amma ala ayyi halin idan saki ɗaya ya mata, wannan sakin da ya mata zai iya dawo da ita, saki ɗaya ne wanda zai iya dawo da ita, mutuƙar bata gama idda ba, to zai iya dawo da ita ba sai an sake sabon ɗaurin aure ba, kuma dawo da ita ɗin ba sai ta yadda ba.
Mm. Haka ne. Mm. Mm. Eh. Na'am.
Kawai matuƙar bata fita daga idda ba zai iya cewa ya dawo da ita ko dai wasu abubuwa makamantan haka. To a wannan lokaci matar da aka saka bata gama idda ba, to wannan matsayin ta ɗaya da matar da ba a saka ba.
Mm. To komai nata yana wuyansa.
Wajen komai nata yana wuyansa, don haka ita iyalinsa ce. San haka to sai ya fitar mata da fidda kai.
Mhm. Ko da kuwa ta fita daga gidansa ba ta ci da shanta a wannan lokacin ba ƙarƙashinsa.
Yauwa, daman Allah ya ce a ji tsoron Allah kada a fitar da su daga cikin gidajensu.
Mm. Haka ne.
Duk da za mu zo wajen maganan aure din insha Allah ta'ala, wannan abin idan Allah ya ara mana rayuwar.
Mm. Haka ne.
Amma almuhimmu matar da aka saka saki na ɗaya ko saki na biyu wanda za a iya dawo da ita, to wannan talaq raj'i din to ya zamanto cewa yauwa tana nan a matsayin mata, hukuncinta ɗaya.
Haka ne. Mm. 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 Tana nan a matsayin matarsa. Har sai ta gama idda.
Kaga almutallaqa raj'iyyan zauja, matar da aka saka saki wanda za a iya dawo da ita raji'i, to mace mata ce ai.
Mhm. Mm. Har yanzu.
Yauwa, in ba ta gama idan nan ta fita ba, to igiyar aure akwai a tsakaninsu wanda ba sai an ƙara ɗaura aure ba.
Tana nan a matarsa.
To don haka zai fitar mata da zakka.
Za ta dawo.
Sai dai idan ya zamanto cewa sakin nan ba'in ne, kamar saki na uku wanda daman daga ya sake ta shikenan ba zai ta ƙara dawowa wajensa ba har sai ta auri wani.
Mm. Mm. Haka.
Kaga yanzu ta tafi kenan.
Eh.
Yauwa, to a wannan shi ma idan ta kasance tana da ciki kuma sakamakon cikin nan yana ci da ita, ka gani, domin su masu ciki menene idda su ne?
Mm. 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 Tunda haka. Eh.
Sai sun haihu, ko ba haka ba?
Haihuwa.
Don haka ko da wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna.
Haka ne. An yada'na.
Don haka kaga tunda an sake ta, iddata sai ta yi me? Sai ta haihu.
Sai ta haihu.
To kaga ita ma tana nan da hukuncin da hukuncin wannan kenan na ɓangaren ciyarwa.
Tana na mata. Mhm. Oh, ba za ta ɗau hukuncin mata ba.
Yauwa, yauwa, ba komai ne za ta ɗauka ba tunda ba'in ne.
Tunda bayin ne.
To a sannan tunda ya zamanto cewa shi yake ci da ita, to zai zamanto ya fitar mata da zakar da kai.
Haka ne. To haka ne.
Na'am.
Na'am. Amma idan ya zamana babu wannan ciki ɗin, to ko da bata gama idda ba, ba wajibi ne ya fitar mata da shi ba kenan.
Babu ciki. Yauwa, in dai ba ciki, talak ne ba'in, ko kawai daga an sake ta ɗin, to kuma babu wannan abun, babu wannan abun nan.
Ko da bata gama idda ba, babu wata alaƙa. Haka ne, babu wani abu da ya hau kansa kenan. To Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah idan an zo wurin, insha Allah masu kallon mu sai a sha bayani daidai gwargwado dangane da abin da ya shafi shi saki. To sai tambaya ta gaba game da wanda yake da iyali amma kuma ba tare suke rayuwa ba haka. Kamar mata da 'ya'ya amma ba inda yake suke ba. Kamar mafi yawan yanda muke samun tambayoyi daga masu kallon mu daga Libya, za ka samu cewa ba tare suke da iyalin ba. To amma kuma ta yiwu nauyin iyalin dai yana wuyansu.
Yauwa,
To ya zakar fidda kai ɗin zai kasance?
haka ne. Yauwa, mutum iyalinsa, ‘ya'yansa ne ko matarsa ne ko iyaye ne wanda ya zamanto cewa ba su da shi, wajibi ne ya ciyar da su, to zakkarsu ta fidda kai ba sai yana tare da su ba.
Eh. To
Wajibi ne ya fitar musu. Ma dama suna ƙarƙashinsa kuma yake ɗaukan nauyinsu, to sai ya fitar musu.
na'am. Mm. Haka ne.
Yauwa, babu bambanci, yana tarkama misali shi ya tafi wani gari neman kuɗi, su kuma suna garinsu, ko kuma ya tura ɗansa karatu wani wajen, ko kuma 'ya'yan suna wani wajen, da suna wani wajen dai shi yake ɗaukan nauyinsu.
Eh. Haka ne. Mm. Mm.
To kaga a nan dole ne sai ya zamanto cewa shi ne zai fitar musu da wannan zakka ɗin ta fidda kai.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Kamar wanda ɗansa yake makarantar kwana irin ko kuma ya tura shi irin karatun Alqur'ani, indai shi yake ɗaukan nauyin abincinsa yana aika masa, to yana cikin.
Yauwa, yauwa, wanda yake yana da wata bodin ko kuma ya kai shi wani karatu, shi yake tura masa kuɗin abincinsa, yake ɗaukan nauyinsa, kaga a nan ma shi zai biya masa, sai shi zai fitar masa da zakkar fidda kai ɗin.
Eh. Eh. Haka ne. Haka ne.
Na'am.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, kusan nan ne muka kawo ƙarshen abin da ya shafi a zakar fidda kai ko kuma zakatul fitr.
Na'am.
Abin da malam ya tanada mana kusan shine abin da ya zo ƙarshe. To insha Allah za mu tsallaka abin da ya shafi sallar Idi, wanda kuma shine kaman abu na ƙarshe dangane da abin da ya shafi shi wannan wata na Ramadan mai albarka. To
Akwai ayyukan ranar Idi ai da kuma abubuwan za su zo insha Allah.
to suma to haka ne, ma'ana farkon Shawwal kenan.
Yauwa, yauwa.
1 ga watan Shawwal. Haka ne. To gafarta malam, me ake nufi da shi ita sallar Idi ne a taƙaice?
To abin da ake nufi da sallar Idi shine wato sallah ce da ake yin ta ranar 1 ga watan Shawwal ko kuma ranar 10 ga watan Zulhijja, wato sallah ƙarama ko kuma sallah babba.
Ita kan kafin mu shiga. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Haka ne. Mhm. Kamar yadda muke cewa.
Wannan ita ce ake cewa sallar Idi. Wato ita wannan sallah ɗin wacce ake kaga an yi azumi 29 ne aka yi ko 30 ne aka yi, zai zama na cewa to in an gama yau an ga wata na sallah ƙarama, kaga washe gari za a fita sai a yi wannan sallah da ake ce mata sallar Idi.
Na'am. Mhm. Eh. Mm. Eh. Haka. Za a tashi Idi. Haka ne.
Yauwa.
To yaushe ne ake yin ta kenan da dai kun ɗan yi bayani a taƙaice, amma lokacin yin ta ɗin da safe da rana da dare.
Yauwa, ita lokacin yin wannan sallah ɗin ta Idi shine ana yin ta ne wato daga lokacin da rana ta fito har zuwa zawali.
Na'am. Mm. Mhm. Mm.
Lokacin yin ta wato daga fitowar rana zuwa lokacin da rana za ta yi zawali.
Mm. To.
To mun sha faɗa kuma me ake nufi da zawali ɗin nan.
Mm.
Mun ce idan rana ta fito za ta tafi ta tafi ta tafi har sai ta je tsakiyar sama.
Eh. Eh. Mm. Mhm.
Zai zama yayin da ta yi ɗin nan za ka ga babu inuwa gabas, babu inuwa yamma. Yayin da ta karkata yamma sai ka ga inuwa wacce ake ce mata alfai, wato inuwa ta tafi bayan ta dawo bayan tafiyar da ita.
Mm. Ta ɓangaren. Mhm.
Fai wato dawowa bayan tafiya.
Mhm.
To wannan inuwar da za ta dawo ɓangaren
Mhm.
Gabas.
Gabas kenan, to shine ake cewa zawal, wato ita ƙasar rana ɗin ta kauce daga tsakiyar sama.
Eh. Rana ta. To.
To wannan lokacin shine ƙarshen lokacin da ya kamata a yi ita wannan sallah ta idi ɗin.
Sallar Idi. Mhm.
Sannan an so ita wannan sallah ɗin a jinkirta ta har, tunda mun ce daga ketowar rana, daga hudowar rana.
Mm. Mm. Mm.
Kaga kenan daga an ga rana ta fito ana iya zuwa a yi sallah. To don haka an so a jinkirta ta har zuwa rana ta ɗaga.
Haka ne. Mhm. A ganta sosai.
Ayin ta fito tana kaman ƙasa ƙasa ko wato in ta ɗaga, yauwa, in ta ɗaga to yauwa an fi so ta ɗaga.
Haskenta ake gani wani lokaci. Ƙwayarta ta fito. Mhm.
Idan ta ɗaga sai ya zamanto cewa in ta ɗaga ɗin sai a yi sallah ɗin.
Mhm. Mhm.
Yauwa.
Haka ne. To ita sallar abin nan sallar Idi ɗin wajibi ne fil asas asalinta ko kuwa dai?
To ita sallar idi a lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana raye, kaga wajibi ce.
Eh. Na'am. Haka ne.
Hakanan lokacin da imamai daga cikin imamai na Ahlul Baiti suna nan, wajiba ce.
Haka ne.
Wato idan imami shi, me ake nufi da wajiba ce? Yayin da imami ya fito ya ce ya kira a zo a sallar idi ɗin nan, to ta zama wajibi a je a yi sallar idi ɗin nan.
Mm. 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 Haka ne.
Ko kuma ba ya ce to shikenan ya naɗa wakilai a gurare daban-daban, ba zai yiwu kowa ya zo guri ɗaya a yi sallar nan ba, to ta zama wajibi a je ɗin inda aka yi wannan, in dai ba kuma wani uzuri, yauwa, in ba wani uzuri na shari'a ba.
Eh, eh. Na'am. Mhm. A wannan lokacin ta zama wajibi. Haka.
Amma abin da ake nufi ta zama wajibi, ana iya wato a wannan lokacin kenan ta zama wajibi.
Mm. Eh.
Amma yanzu ba imami sai al-imamul mughayyab ko al-imamul ghaib, sahibul asri wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Mhm. Mm. Haka. Haka. Sai ba asir wa zaman. Ta'ala faraj. Na'am.
To kaga yanzu muna lokacin gaiba kubra, lokacin da Imam Mahdi ya faku, wato babbar fakuwa.
Mm, mm. Haka.
To saboda haka wannan lokaci namu na gaiba ba wajiba ba ce.
Mm. Haka ne.
Me ake nufi da ba wajiba ba ce? Kaga ba wato musta ba dole ne a yi ta ba, amma an so a yi ita wannan idi, sallar idi din, don a samu wannan lada da kuma abubuwan da ake samu a cikin waɗannan ayyuka na ibada.
Mhm. Eh. Haka ne. Mm. Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi. To gafata malam, ita sallar yanda muka ji cewa wajabcinta yana zama wajibi da kasancewar Imam. To ita ya ake yin ta, ba bambanci ko kuwa guda ɗaya ce yanda ake da yin ta ɗin, ma'ana da kasancewar imami ko rashin kasancewar imami, sallar dai kaifiyarta guda ɗaya ce kuma ya kaifiyarta yake, ya ake yin ta?
Yawwa, na'am.
To amma an mana ishara haka cewa za a ɗan je hutun takaitaccen lokaci kafin a je ga amsa ita wannan tambaya ɗin.
Yawwa.
Masu kallon mu sai a biyo mu da wannan haka insha Allah.